In kana karanta sira ko tarihin rayuwar malaman Ahlus Sunna a ko'ina a duniya, za ka ga in ka je kowanne gari, inda an ce wannan shine malamin Ahlus Sunna a gari, to za ka ga ra'ayinsu iri ɗaya ne da wanda yake wata ƙasar, ko ba su taɓa haɗuwa ba. In ka je Iraki ka tambayi malami, ka je Sham, ka je abin nan Yaman, ka dawo Misira, wannan tsofaffin garuruwan musulunci kenan, duk inda malamai suke, in dai Ahlus Sunna ne, za ka ga ra'ayinsu ɗaya. Yanzu ka je ka karanta littafan mutane irin su Ibnu Hazmi da Ibnu Abdulbar, malamai ne da aka yi su na Ahlus Sunna a ƙasar Andalus a Spain, har suka rasu ba su samu damar yin haji ba, don haka ba su zo Maka ba, ba su zo Madina ba, amma manyan malamai ne. Ta ina suka gano addini? Ta bin Ƙur'ani da hadisai bisa fahimtar manyan littafan nan da aka ruwaito maganganun sahabbai da tabi'ai a cikinsu. Duk wanda zai bi wannan, za ku ga ra'ayinmu duk zai koma iri ɗaya. Sai ka ga an suna magana, kamar yanzu Ibnu Abdulbar bai taba zuwa Madina ba, ballantana ya haɗu da jikokin Imam Maliku ko ya ga littafai ko makamancin wannan. Amma mazhabar Malikiya ita ce a Andalus. Kuma a ƙarƙashin abin da ya samu ɗin nan har ya sharhin Muwaɗɗa, manya-manyan sharhi iri biyu, da Al-Istizkar da kuma At-Tamhid, duk manya-manyan littattafai. Kuma sharhin da in ka kwatanta shi da sharhin da su Ibnu Hajar suka yi, malaman Shafi'iyya da suka yi akan Sahih Bukhari, sai ka ga akwai kusanci. Saboda me? Asalin iri ɗaya ne, maganar duk ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an girmama sahabbai, an girmama waɗannan bayin Allah tabi'ai da suka ruwaito daga sahabbai. Don haka haɗin kai da kullum ake zancen a haɗa kai, a haɗa kai, wallahi inda an so shi, kowa da ya so haɗin kan, ba ƙungiyarsa yake so ya ci gaba, a ci gaba, ya zauna a ci gaba da girmama shi ba, to an san inda haɗin kai yake. Ka aje ra'ayinka ka zo Ƙur'ani, ka aje ra'ayinka ka zo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka aje ra'ayinka ka zo ka bi Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da al-asharatul mubashirin bil janna da sauran malamai. Zaka ga cewa mun zo mun haɗa kanmu, alƙiblar mu iri ɗaya ne, fahimtar mu duk iri ɗaya ce. Za mu yi saɓani irin saɓanin da Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal suka yi a alwala da tsarki da sallah da sauransu. Amma usul da ka duk masu lalubo a haɗa kai, a haɗa kan musulmi yana nan. Haɗin kai yana nan, shine a zo a bi Ƙur'ani, ba abu wane ba ko abu wane ko abu ƙungiya wane, a'a, a bi Ƙur'ani, a bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi za a samu haɗin kai. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu haɗin kai.
To, wannan shi ake kira kalimatu haqqin urida bihal batil. Kalma zaka ganta kaman gaskiya, amma ƙarya aka naɗi, ƙarya ce aka yi mata lullubi, aka yi mata mayafi da magana na son zuciya. Idan mun fahimci maganan malam, ƙarshen adalci da za mu yi mai shine haɗin kan nan bai yadda a haɗa kai ba sai da abin da shi yake ganin ya fahimta, abin da yake ganin shine addini a gurinsa. Ta yanda inda yanzu zan zo in ce Malam Abubakar Sani Birnin Kudu, ajiye Ibnu Taimiyya, ajiye ɗan Abdulwahabi, ajiye Usaiminu, ajiye Ibnu Qayyim, ajiye Zahabi, ajiye Ibnu Kasir, zai ajiye su? Tsakani da Allah, zai ajiye su? Za ku ga ba zai ajiye su ba. In addini ba irin addinin da Ibnu Taimiyya ya a gurinsa ba, wallahi ba addini ba ne. In addini ba irin addinin da ɗan Abdulwahabi ya a gurinsa ba, wallahi ba addini ba ne. In addini ba irin addinin da dukkan malaman da ya yarda da su suka yi ba, wallahi ba addini yake ɗaukan abin ba. To amma sai su fake a zo a yi addini irin addinin da Annabi ya zo da shi, addinin da sahabbai suka zo da shi. Dama ina yin wani addini ne banda addinin da manzo Allah ya zo da shi? Illa iyaka fahimtar da kai wa addinin Annabi ba zan bi fahimtar ka ba, domin gurguwar fahimta nake kallanta. Fahimtar da kai ba wahabi ya makiyin Annabi kai wa addinin da Sayyidina Abubakar suka yi, ba zan bi irin fahimtar ka ba saboda gurguwar fahimta ne. Zan yi addinin Annabi da irin fahimtar malaman da na gamsu da su, masoya Annabi.
Amma kun ga sai su yi laffi da dawarani, su naɗe guba a ciki su tura wa mutane. Wannan kadiya na ɗaya kenan, ku riƙe. Kadiya na biyu, yan uwa, sai ya nuna cewa duk yanda malamai suke, malaman Ahlus Sunna, haka za ku ji ya ce, ina so in hakaito abin da ya ce, malaman Ahlus Sunna za ku ga ra'ayinsu duka ɗaya ne, za ku ga babu saɓani, ra'ayinsu za ku ga gaba ɗaya ne. To malam da ka tashi ba da ta yanda yan uwa ku gane cutan da ake yi muku, wanda bai gane ba ya gane, waɗannan mutanen ba su da imani, ba sa son gaskiya, ba masoya Annabi ba ne, ba musulunci ba ne a gabansu. Tashi ba da misali da malaman Ahlus Sunna, suwaye Ahlus Sunna? Da ya tashi bayarwa sai ya kira malaman da dukkansu karankaf da sunan Ahlus Sunna sun saba da shi a aqida, aqidan malaman daban, aqidansa daban. Na farko sai ya kira Ibnu Hazamin. Ibnu Hazamin, aqidarka da tashi ɗaya ne? Mazhabarka da tashi ɗaya ne? Na biyu ya kira Ibnu Abdulbar. Ibnu Abdulbar, aqidarka da tashi ɗaya ne? Sannan abun mamaki sai ya kira irin su Ibnu Hajar, sa al-Imamun Nawawi. Ibnu Hajar ba ash'are? Ibnu Hajar da sai ka karasa ba ash'are, kuma sai ka ce wannan su ne malaman Ahlus Sunna, ta yanda kun ga a sunnar ma ba su da magabata. In ya kira Ibnu Taymiyya, ya sa Ibnu Taymiyya ba komai ba ne cikin kayan miya, rubabbe ne, za a wurgar da shi. Don haka bai da malamai sai irin su Ibnu Hajar ash'ariyawa. Mu kuma ash'ariyawa ne, aqida ta ni irin aqidar Ibnu Hajar ne. Ibnu Hajar ba ash'are ne, ni ba ash'are ne, shi kuma bai yadda da ash'ariya ba. Amma da ya tashi kafa hujja da suwaye malaman Ahlus Sunna, sai kuma ya kira malaman da mu suke ce mana yan biɗa, mu muka fi yadda da su. To wannan irin rashin wannan cin amana da rashin gaskiya. Bari ku ga yan uwa, yanzu karatun da zan masa, karatu gashi kyauta, ya ce ba a sabawa a aƙida. Malaman Ahlus Sunna aka yi faɗa, ba sa sabawa a aƙida ko a ra'ayi, afwan, in faɗi yanda ya faɗa. Ra'ayinsu zaka ga ra'ayinsu duk ɗaya ne, da wancan malamin da wancan malamin ra'ayinsu duk ɗaya ne. Ƙarya ne, ilimi bai tabbatar da haka ba. Wannan magana bai kamata a jita daga bakin wanda yake kiransa dakta, yake kiran kansa dakta, ballantana a jita a bakin ɗalibi ba kai, ballantana a jita daga bakin wanda yake kiransa dakta. Ba a saba ba, sabanin ra'ayi. Yanzu za mu tabbatar maka akwai sabanin ra'ayi a gurguje. Bari ku ga Ibnu Taymiyya da Albani sun saba a aqida, Salihul Fauzan da Albani sun saba, Ibnu Abdul Wahab da Albani sun saba. To mu tafi mu fara magana yan uwa. Malamin da ya kawo na farko, don ku gane bambancinsa da malamin, kun ga ya ce malaman Ahlus Sunna, haka ya ce ko? Madauki Ibnu Hazamin na farko, Abu Muhammad Ibnu Hazamin al-Andalusi, wanda ya rasu a shekara ta 300, wanda aka haife shekara ta 384, ya rasu a shekara ta 456. Az-Zahiri, zahiriyul mazhabi ne. Kai zahiriyul mazhabi ne? Kai zahiriyul mazhabi ne? Zai iya cewa kaza kaza kaza. To bari ka ji malamanka abin da suka faɗa cewa malaman Ahlus Sunna ba sa saba aqida. Ai ka yadda da Ibnu Kasir, ka kuma yadda da Ibnu Taymiyya, ka yadda da Albani. To bari ka ji abin da suka faɗa akan ra'ayin Ibnu Hazamin. Tare da cewa Ibnu Taymiyya kun san shi akwai laffi da dawarani, wani waje sai ya bi Ibnu Hazm, wani waje kuma sai ya kaftare Ibnu Hazm. Haka yake. Ga abin da yake cewa, ga Ibnu Kasir ya ce: kana min ashaddin nasi tawilan fi babil usuli. Ibnu Hazm ya kasance yana daga cikin mafi tsanani cikin malamai wajen yin tawili a babi na usuli, babin aƙida. Ya ce wa ayati sifati, da ayoyi na sifa na Allah, li'annahu kana awwalan qad tadalla'a min ilmi al-mantiq, saboda daga farko Ibn Hazm ya kwankwaɗi ilmin mantiq ya ƙoshi. A tambayi Ibn Taymiyya me ra'ayinsa akan ilmul mantiq. Kai da kake maganan Ibn Hazm, a tambaye ka me ra'ayinka akan ilmul mantiq. Ga Ibnu Kasir yana ƙaryata ka cewa ra'ayi baya sabawa. Ya gwada daga nan Ibnu Kasir da Ibnu Hazm sun saba. Kai mai maganan, kai kanka ka saba da Ibnu Hazm din. Ɗaya ko mu tafi cikin As-Silsilar Sahiha na Albani, mujalladi na 1, za mu ga Albani ya naƙalto maganan Ibnu Abdulhadi mai Al'uqudu Durriya dai na Ibnu Taymiyya. Ga abin da yake faɗa cikin akan Ibnu Hazm, ya ce annabi Hazm kana jahamiyan jaldan. Ibnu Hazm jahamiyi ne, tsantsan ba jahami ne. Wa kana la yuthbitu min as-sifati illa an-nazar al-yasir, baya tabbatar wa Allah da sifofinsa sai ɗan kaɗan daga cikin sifofin. Tafaddal, malaman ka suna zagin Ibnu Hazm, kai kuma da ka zo zaka ba da suwaye hakikanin Ahlus Sunna, ka san malaman ka ba sa cikin Ahlus Sunna.
Sai ka ɗauko Ibn Hazm, sai kai ardinsa a mazaunin Ahlus Sunna, sai kuma ka ja sai ka ninke. Ya kamata mu zo mu haɗu mu tattauna. A ji tsoron Allah. Baka san wannan bane. In kana dakta baka san wannan ba, ka zama jahili. Kwalin banza ka samu, kwalin banza ka samu. In kuma ka sani ka ɓoye, bala'in ya fi tsanani, ka ha'inci al'umman Annabi. Jama'a, ku ce min ɗaya. Mu tafi kan malami na biyu da ya kawo, Ibnu Abdulbar. Aƙidarka da ta Ibnu Abdulbar iri ɗaya ce? A babin aƙida kawai nake so in kama ka. Bari ku ga mu kama shi a babin aƙida, da shi da Ibnu Abdulbar ba aƙidar su iri ɗaya ba. Misali, Ibnu Abdulbar, Abu Umar kenan ko, Yusuf bin Abdullahi Namiri, wanda aka haife shi shekara ta 368, ya rasu shekara ta 463. Na farko, Ibnu Abdulbar sai da ya zamanto zahiri, mazhaban Ibnu Hazm kenan. Sannan daga baya Ibnu Abdulbar ya koma bamalike, ya koma maliki. Shine yi littafin da malam yake faɗa, ko da ke ba iya littafin sa ba ma kenan a malikiya, amma wannan su suka fi shahara da At-Tamhid da Al-Istizkar. To ga abin da yake faɗa cikin At-Tamhid ɗin da ka faɗa dai kai malam, littafin da ka faɗa. A ji me Ibnu Abdulbar yake faɗa cikin At-Tamhid lokacin da ya zo kan faɗin Allah, ya ce Allah ya ce: "Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa." Wannan ai tana daga cikin ayatus sifat, la khilaf fi dhalika, la khilafa fi dhalika ko? To barka ji, sai ya ce: "Wa laysa maji'uhu harakatan wala zawalan wala intiqalan." Da aka ce Allah ya zo, sai ya ce zuwan Allah nan laisa harakatan, ba motsi ba ne, Allah baya motsi, wala zawalan, Allah baya gushewa daga nan ya zo nan, walantiqalan, Allah baya ciruwa daga nan ya zo nan. Kai me aqidan ka? Me Ibnu Taymiyya ya koya maka? Zuwan Allah a wajenka shine Allah zai tashi daga nan ya zo nan, Allah yana motsi. Yanzu za mu karanta aqida Ibnu Taymiyya kenan. Ga kuma Ibnu Abdul Barr ƙarara, shi kuma yana faɗa cewa an ce Allah ya zo, ba a nufin cewa Allah zai curu daga nan ya bar nan ba ya zo nan, ba a nufin Allah yana motsi. Ka kuma lulluɓe mutane, ka ɓoye musu, sai ka nuna kai ne Ahlus Sunna. Ga su Ibnu Abdul Barr suna goyon bayan ka. Ina tsoron Allah ana? Ina tsoron Allah?